Zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zargi wani shiri da wasu 'yan siyasa ke ƙullawa don daƙile shirin miƙa mulki, musamman da ake sa ran rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayun shekarar da muke ciki. Tinubu, a cikin wata sanarwa da ya fitar ta hannun daraktan hulɗa da jama'a na yaƙin zaɓensa kuma ƙaramin ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi, Festus Keyamo SAN, ya kuma gargaɗi 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar da na Labour Party (LP) Mr. Peter Obi kan ɗaukar matakin yin zanga-zanga yayin da hukuma suke ci gaba da shari'arsu a gaban kotu. A cikin sanarwar da aka fitar a yau Asabar a Abuja, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ya bayyana cewa waɗanda suka fito kan tituna suna zanga-zangar nuna rashin amincewa da zaɓensa na yin hakan ne don a kafa gwamnatin riƙo a ƙasar. Wani ɓangare na sanarwar yana cewa: Mun lura da matuƙar damuwa game da ayyukan da wasu mutane da ƙungiyoyi ke yi masu son murƙushe dimokuraɗiyyarmu. Saboda dalilan da su suka san su, waɗannan mutane suna ci gaba da kokawa kan yadda aka bayyana Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen shekara ta 2023 sau tari. Amma abin takaici, waɗannan ɓata-gari sun yi ta kiraye-kirayen a soke zaɓe ko kuma kada a rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023. Muna so mu nanata kuma mu jaddada cewa wannan mataki nasu bai dace da tanade-tanaden kundin tsarin mulkinmu ko kuma dokokin zaɓenmu ba. Da mun ɗauki waɗannan a matsayin son rai, duk da haka, saboda tasirinsu ga tsaron ƙasa da zaman lafiyar jama'a, don haka muka ga ya zama dole, idan ba haka ba, mu taka musu birki. Faisal Haruna Yabanya 24.